Ka yi baya ne wallahi, ka takura ni da yawa. Ka ɗan yi baya mana, yi baya mana.
Allah sa shi a makaranta. Bari a sa na ƙarshe ko? Bari a sa na ƙarshe.
Ne ba ga wurare nan da dama. Muke mu gani mu a wannan.
Ba na'ibin liman wuri da Malam Umar.
Gyara
To. Kai, ba Malam Balele wani. A'a, ba shi, shi yake son yi. Ba shi yayi, ba shi. Ba shi. Kawo cebur ɗin nan. Kawo cebur. Dan matsa.
Nan mata za ka.
To, masha Allah. A'a, ba shi. Ƙara salaka. Ƙara salaka.
Kana jefa haka. Ayi ko?
Ban kamar sa.
Ce Umar.
Ka dinga bari wani ya dinga yi mana, haba Allah.
Ina zuwa, tsaya.
To shine mana.
Dan matsa, dan bari mu wuce, bari mu wuce. Dan tsaya.
Dan tsaya, tsaya nan.
Tsaya kai ma, bari mu wuce. Dan yi haka.
Gilas
ɗin waye?
Amin. Amin.
Allah kyauta mu bayan tashi.
Amin.
Kowa a hankali,
Dan ɗaga, dan ɗaga.
Mai damu, hannun riga.
Ina ɗauka.
Eh.
Sai tsuguna. Ci gaba.
Ba malam.
Malam Musa.
Na. Ya yi. Ya yi.
Ka kwakuli ƙasa. Kalli. Kalli. Kaga wannan sa'ad nan ka turo ta.
Turo mana ita.
Yau. Ba su haka, Malam Abdullahi. Malam Abdullahi, ba su haka. Shiga kai ma karɓi wani.
Malam Umar, ka kasa?
Ba shi ya taɓa. Ba shi ya taɓa. Ba, fita daga nan, kai yi haka. Zuwa ta wannan. Ba ƙasan za ka kwakula ba.
Jama'a masu kallon mu, wannan jana'izar a marigayi Malam Musa, wanda aka sani Malam Musa mai shara a masallacin Sultan Bello, wanda rayuwarsa gaba ɗaya tun da Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo shi garin Kaduna, rayuwar shi ta ta'allaka da masallacin Sultan Bello ne, wanda ba shi da wani gida sai mu gidan sai nan masallacin Sultan Bello. A yau Allah subhanahu wa ta'ala ya anshi rayuwarsa. Muna roƙon Allah Ubangiji Allah ya ji ƙanshi, Allah shi masa rahama, Allah shi gafarta masa, Allah ya sa ya huta.
To, suna za ku ɗan ba mu wuri.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. To, ya ‘yan uwa musulmai, wannan bawan Allah wani bawa ne wadda Allah cikin rahamar shi da ikon shi da yardar shi ya turo shi ya zo wannan masallaci na Sultan Bello, ya zamo mai hidima ƙwarai da gaske a game da wannan masallaci. Wato, banda aikin masallacin nan da sallah, ba shi da wani aikin komai sai wannan. A haka ya ƙare wannan rayuwa tashi. Kuma muna mishi kyakkyawan zato, kuma muna fata, muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki, Allah shi gafarta mishi. To, kullum Annabi sallallahu alaihi wasallam idan aka zo jana'iza, ma'ana aka zo makabarta aka binne mutum a wannan a makabarta, to yakan gaya wa sahabbai, ya ce, "To, ɗan uwanku ku roƙa mai gafara, ku yi mishi istighfari, kuma ku roƙa mishi tabbatar da kalmar shahada, domin yanzu yanzun nan za a tambaye shi."
Allah ba shi ikon ansa tambaya.
Ku roƙa wa ɗan uwanku gafara, ku roƙa mishi rahama, kuma ku mai istighfari, kuma ku roƙa mai tabbatar da kalmar shahada, domin yanzu yanzun nan za a tambaye shi. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, ai wa bayin Allah addu'a. Saboda haka, ‘yan uwa musulmai, wannan bawan Allah mu yi mishi addu'a. Allah ya ji ƙanshi, Allah ya gafarta mishi, kuma tambayar da za a yi mai yanzu, Allah ya ba shi ikon mai da wannan jawabi. Don Allah mu ci gaba da mai addu'a, amma kafin wannan, kun san ginshiƙin addu'a shine yin a karanta Fatiha kuma a yi salati ga Annabi. To muna fata duk wanda zai addu'a nan ya karanta Fatiha, ya yi salati ga Annabi, ya roƙa mishi, wa roƙa wa wannan bawan Allah gafara da rahama da kuma tabbatar da kalmar shahada.
Kowa daga nan na kusa da na nesa, kowa ya roƙan ma Malam Musa gafara, Allah ka yi mishi rahama, Allah ya karɓa ayyukan shi na alkhairi, kurakurai kuma Allah ka yafe mana gaba.
Muna makabarta ana jana'iza, muna makabarta, muna makabarta. Ina Halilu?
Halilu.
Ina Halilu?
Malam Musa.
اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه وأكرم نزله. اللهم نقه من الخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. واغسله بالماء والثلج والبرد. اللهم إن كان محسنا فزد إحسانه، وإن كان اللهم اجعل له دارا خير من دار أهل خير من أهله. اللهم نسألك شفاء الله فشفنا فيه. اللهم لا تحرمنا أجره وتفتنا بعده ولا تفتليه من القبر يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم نور قبره ونور قبره وبشر الجنة ولا تجعل قبره حفرة النيران. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه. اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه. اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه. اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه.
Allah ya saka wa kowa da alkhairi, mu kuma Allah ya kyautata mana ta.
Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum warahmatullah. Jama'a masu kallon mu, Alhaji Dr. Tukur Mamu kenan, ɗan iyan Katsina, wai ɗan iyan Fika, wanda ɗaya daga cikin masu masallaci Sultan Bello hidima, sannan kuma ɗaya daga cikin jigajigan ɗaliban Sheikh Dr. Ahmad Gumi. Akramakallah, ga shi kun zo kun rufe Malam Musa yau. Kowane irin ta'aziyya za ka isar ga al'ummar musulmai baki ɗaya?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato Ladan, wannan abu kusan namu ne duka musulmai gaba ɗaya. Kuma kowa ya san yadda wannan bawan Allah ya rayu da kuma irin hidiman da ya wa addini da kuma wannan babban masallaci namu. Wato ba ƙaramin wato rashi aka yi ba. Abinda kawai za mu roƙa mishi shine Allah ta'ala ya karɓi ayyukan shi ne. Allah ya mishi rahama kuma Allah sa ya huta. Kuma hidiman da ya yi, Allah ya sa mu ma wanda aka bar mu a raye, Allah ka ba mu ikon mu ma yi wa addini hidima kamar yadda wannan bawan Allah ya yi wa addini hidima. Allah muke roƙo duka, Allah ya sa ya huta.
Amin, mun gode sosai da iya, Allah saka. Ke za ka cika, ke za ka cika mai. Musa Jos. Kai ka cika, Musa, duk komai ka ɗauki information ina ka sa komai. Address Sultan Bello Mosque za ka sa. Lamban waya ka sa lamban waya. Okay, ba a sa lamban waya ko?
Ba lamban waya. Sai dai na kofi.
Suna shi namiji ne, sannan jinya yayi, sai date ɗin, sannan menene?
Za a da muka
Adireshi Sultan Bello Mosque. Malam Musa Jos, Musa Jos. Assalamu alaikum warahmatullah. Jama'a masu kallon, wannan ɗaya daga cikin na'iban masallacin Sultan Bello ne, Malam Umar Usama. Akramakallah, ko za mu ji irin ta'aziyyar da za ka isar daga al'umma na musulmai baki ɗaya Najeriya, a garin Kaduna da Najeriya baki ɗaya, rashin wannan bawan Allah da aka yi?
Na'am, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Gaskiya wannan bawan Allah ba ƙaramin rashi ba ne, saboda ya zama jigo a matsayinsa na mai hidiman masallacin Sultan Bello, masallaci wanda yake gaba ɗaya ana ji da shi a Afirka, ko in ce a duniya gaba ɗaya, wurin tabbatar da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan bawan Allah yakan taimaka al'umma musamman wurin kiran sallan farko na asubahi.
Masha.
Al'umma na tashi da kiran sallarsa.
Haka yake.
Al'umma na ibada cikin masallacin Sultan Bello cikin annashawa da jin daɗi. Kaga masallaci an getta shi, an share shi, an getta. Sannan ga ɗauko, duk lokacin za a yi karatu zai ɗauko kujera ya ajiye dan a yi karatu. Banda wannan ma ya ɗauko ɗan tawul da za a ajiye malami ya goge guminsa. Wannan aiki dai babu abin za mu ce mace Allah ta'ala saka mai da alkhairi.
Amin, amin.
Gaskiya Malam Musa ginshiki ne, mun yi rashi.
Gaskiya.
Allah muke roƙo ya ba mu makwafinsa.
Amin, amin.
Wanda abu ne mai wahala gaskiya.
Gaskiya.
A ce mutum rayuwarsa gaba ɗaya a masallacin ma yake kwana gaba ɗaya, ba mu iya wannan abu.
Gaskiya.
Muna fata Allah ya mai gafara, Allah sa ya huta.
Amin, gode sosai.
Assalamu alaikum.
Allah saka, alaikum salam.